Son ta zama kaza, ka taimaka min kada shuka ta ta zama kaza. Mushriki kake. Yadda ɗaya ka yi da Allah shi mai halittawa, amma ba ka da itiƙadin wannan. Sai ka itiƙadin, shikenan, sai ibada sai ta shigo. To amma mutane sun kasa su kwantar da hankali su natsu da abin da ake nufi. Wasu kuma sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halitta, shi ya samar da komai, shi ke karar da komai, shi ke zamawa kaza, shi ke ba da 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 kaza. Sun yarda da wannan. Bayan sun yarda da wannan kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su. Sun yi mi? Sun tashi ɗabbaƙe. Idan wani abu ya samu matsala nasu, ko aurensu, ko nomansu, ko kasuwarsu, ko menene, za su roƙi Allah ne ko wasu su roƙan musu Allah ɗin ya biya musu bukatocin, ko ya hitar da su daga cikin ƙuncin da suke ciki. Wayannan su alhamdulillah. Sai dai yaya suke wajen sifatullahi? Haka wajen sifatullahi suna tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi. Ba su sa mai abin da bai sa ma kanshi ba na sifa, kuma ba su inkarin sifa ko guda daga cikin sifofin Allah. A to wayannan su ne ake fata, su ne masu kwaikwayon salaf, ko kuma a ce su ne salaf da almajiransu. Duk wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin sifar shi, su sun yi imani da ita. Ba su dai kawo cewa ga yadda take, amma suna imani da lallai Allah na da wannan abin, kuma za su tabbatar mishi shi kamar da ya tabbatar ma kan shi, ko in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wata sifa, tun da shi wahayi ake mishi, kenan ya san Allah. To za su gudanar da ita kamar yadda manzo Allah ya gudanar da ita sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba za su waiwaya ga wani, a'a, wannan ganin bai dacewa ce ma Allah haka ne. Akwai rashin kunya. Allah ya ce ga yadda yake, kace ina bai yiwa mu ce haka nan mu. To ya za ku ce? Ya za ku ce? Sai ku canja ma Allah subhanahu wa ta'ala magana, ku ce ga yadda wasu malamai naku suka tahi. Malaman ku aka aiko muna, ina ruwanmu da su? Wa aka saukan muna? Me aka saukan muna? Ba Alƙur'ani ba? Wa aka aiko muna da shi? To wanda duk an daidai da Alƙur'anin nan da kuma bi annabin nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tsaya inda annabin nan ya tsaya game da abin da ya shafi sifofin Allah, ya yi imani da su ba ragi ba ƙari, shine ahlus sunna, shine as-salafi, shine wanda ya karɓi sunan a ce mai aiki da alkitab wa sunna ala al-manhaj alladhi kanat alaihi salaf, wanda salaf suka kasance a kan shi. Ya kamata mu lura sosai. Bai dace mu zo muna ta faɗa, eh, ai sun ce Allah na da hannu. Wace Allah na da hannu? Shi ya ce yana da hannu. Ka kafirce, ka ce ni kafiri nake, ban kafir na yarda da wannan ba kawai. Shi ɗaya rage ma kawai mu ka faɗi kurum. Amma bai yiwa Allah ya ce yana da hannu, Annabi ya ce Allah na da yatsu, ka zo ka ce ba a cewa yana da yatsa. Bayan mun ka ce yana da yatsa, to kenan mu mun ka ce ko shi ya ce? Mu mun ka ce? Hadithi ya zo cikin Sahihu Muslim. Yanzu abin da ya rage kurin ka hito ka ce ba mu yarda da Bukhari ba, ba mu yarda da Muslim ba. Don alhamdulillah ana na fara samun mutane na hitar da hadisai cikin Bukhari wayanda suka shafi Allah subhanahu wataala, suna cewa ba su yarda da su ba. Kamar yadda kwanaki aka samu wani hadisin al-Imam al-Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin juji, cikin bola, lalurar bauli ta kama shi. Shi kan bai tsuguna cikin kashin da bota kazanta ba, sai ya yi baulin tsaye. Ya ce ina bai yadda Annabi na bauli tsaye ba, sai dai ya zauna cikin najasa. Kai ba ka ko lura, wuri ne wani najasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, tsugunawa zai yi ciki, tufafi ne su kwashi ƙazanta ko yaya? Sai ya yi baulin tsaye saboda wannan.